Sunana Dr. Muhammad Musa Birnin Tsaba, ɗaya daga cikin memba na kwamitin da mai girma gwamna ya naɗa domin kula da taimaka ma al'ummar jihar Zamfara wajen yin ayyuka na hiɗa kyauta ga waɗansu cututtuka.
A waɗanne irin cututtuka ne?
Waɗannan cututtuka sun haɗa da ciwon ɗaɗali da gwaiwa da ciwon yanar ido da yoyon fitsari. A taƙaice, ga halin yanzu su ne muke yi domin a fara da su. Nan gaba kaɗan, insha Allahu, idan muka rage da waɗannan, za mu ɗauko sauran manyan cututtuka domin su ma a kula da su.
A waɗanne irin asibitoci ake irin ayyukan?
To, za a karo na farko dai, duk wanda ke da ɗaya daga cikin waɗannan rashin lafiya yakan tafi General Hospital ko kuma manyan asibitota na local government, ma'ana ƙananan hukumomi, domin a tantance shi. In aka tantance shi, akan ɗauko mana shi a zo mana da shi a nan cikin babban birnin jiha. A nan cikin babban birnin jiha ana yin wannan aiki a cikin waɗannan asibitota guda huɗu. Asibiti na farko shine asibitin ido ta Samaru, sai asibitin ƙwararru ta Yariman Bakura, sai asibiti babba ta General Hospital ta Gusau, sannan sai asibitin tarayya ta babban birnin jiha.
A dukkanin waɗannan asibitota, dukkanin matsalar da a gare ka, ɗaya daga cikin asibitin zaka zo, ko kuma dai kowace asibiti an ware mata ayyukan da ta yi?
Yawa, a asibitin Samaru an ware mata aiki na yanar ido. A asibitin General Hospital Gusau an ware mata aiki na ɗaɗali da gwaiwa, sannan da yoyon fitsari. A asibitin Yariman Bakura an ware mata ɗiɗali da gwaiwa da kuma wasu ayyuka waɗanda suke na musamman. Sannan asibitin FMC, ma'ana asibitin tarayya ta nan babban birnin jiha, an ware mata ayyuka waɗanda suna buƙatar kulawa sosai, wanda idan sun ka gagari nan, za mu je can ne a aiwatar da suwa, kuma mara lafiya ya samu karuwa daga cikin wannan.
Waɗannan matsaloli, idan mutum na da suwa, akwai wani sashe da zai tunkara in ya zo asibitin, ko kuma akwai wasu wani kwamiti da kun kai wanda zarar mutum ta can zai je a mai maganin matsala ta yi?
Kamar yadda ne bayani can baya, na faɗi cewa idan mutum yana da wannan matsala, a kowace ƙaramar hukuma akwai babban asibiti, wato General Hospital, wanda a nan ne zai je a tantance shi. In aka tantance shi, za a rubuta sunan shi, a ɗauko mana shi zuwa babban birnin jiha. Idan aka ɗauko mana shi zuwa babban birnin jiha, su za su hannunta mana shiya domin a yi mishi aiki kyauta.
Gwamnati tana iya cewa tana buƙatar adadin mutane kaza waɗanda za a yi ma aiki. Ko matsayinka na ɗaya daga cikin 'yan kwamiti, akwai irin waɗannan ita gwamnati ta ba ku adadin mutanen da ya kamata ku yi ma aiki?
To, alhaƙiƙanin gaskiya ba ba mu adadi ba, amma an ba mu lokacin da za mu kai muna wannan aiki. Farko mun shata wani jadawalin lokaci daga shekara ɗaya kenan, don mun fara shi aikin tun daga watan 8. To, yanzu ba za mu ƙare ba sai wata shekara. In Allah ya yarda, in muka ƙare, sannan sai gwamnati ta duba yanayin shi, akwai har yanzu mutanen da suna da buƙata da wannan. Wannan shi zai ba gwamnati dama ta gan cewa ko ya kamata mu ci gaba ko kuma a tsaya bakin na a ɗauki wani fanni kuma.
A kullum kamar mutum nawa ne kuka yi ma aiki?
To, ya danganta. In aka ce maganan hiɗa ce, za ka gan cewa wani ya zo da matsaloli da yawa shi kaɗai, za ka ga yana da matsala uku, wanda shi yana iya ɗaukar dogon lokaci. Wani kuma yana zuwa da matsala guda, yana iya ɗaukar wani ɗan guntun lokaci an ƙare. To, ba za mu ce a kullum lokaci muna yi kaza ba, amma dai ya danganta gwargwadon wahalolin, matsalolin da mutane suka zo da su, gwargwadon abin da ya sa abin, gwargwadon yawan mutanen da za a wa aiki.
A shi wannan aiki, tun da ka ci shekara guda za ana yi ne, shin kullum aka yi ne ko kuma ƙarshen wata aka yi ko farkon wata?
Abin da muka shata yi ne, mun fahimci cewa duk asibitotan ga da muke wa muka yi aikin ce ga cikinsu Su ma suna da routine aiki ɗin da suke yi ko da yaushe. So sai muka ce maimakon mu kawo cikas ga ayyukansu, sai muka ɗauka cewa muna yin su a cikin weekend weekend.
Ƙarshen mako.
Ƙarshen mako kenan. So mukan ɗauki ƙarshen mako sai mu yi. In ka lura za mu ga mun fara daga yau, za a yi gobe, jibi, gata. So yau ma abin da ya sa muka fara, akwai wasu mutanen da ana yi ma aikin nan wayanda su kuma sun taho da babban matsala wanda ana taimaka musu a masu wannan aiki. To shi yasa muka fara yanzu, amma lokacin da ya kamata mu fara shine gobe.
Gobe.
Daga Juma'a, Asabar, Lahadi. Sai shi kuma na yoyon fitsari muna yin shi tun daga Talata har ran Juma'a, saboda ita asibitin yoyon fitsari ba aikin komai in ba na yoyon fitsari ba.
Ga wanda kila adon nan matsala, in ya zo akwai wasu kuɗi kila da zai bayar ko kuma kila wani abu da zai sayi kafin a mai aikin?
To alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya da ka yi mun. Na farko dai ina so in sanar da al'umma cewa kacokan aikin ga tun daga ba da fayil har zuwa aiki, har maganin da zai sha bayan an mai aiki, har kuɗin transport, ma'ana da za a yi shiga mota, in ba daga garin ko da daga garin ga yake, sai an bashi kuɗin shiga mota. So duk wanda an kawa aiki dole ne sai an bashi kuɗin shiga mota.
Kamar kowa zai To dukkanin kuɗin kala guda aka ba kowa ko na wani sai
Ya danganta ga inda ka hito. Misali, mutumin da ya hito da Bukkuyum ko ya hito daga Gumi ko ya hito daga Shinkafi, kaga ba za ka ci ka bashi kuɗi ɗai da wanda ya hito daga Gusau ba.
Daga Bungudu.
To mun kakkasa aikin, mun kakkasa kuɗin zuwa kashi uku. Kashi na farko wayanda sun ka taho daga nesa, wayanda suka kashi na biyu wayanda suka taho daga matsakaicin
Kamar irin Maru haka.
Kamar irin Mahwara, Maru, Ƙaura da dai sauransu. Akwai kuma wayanda ba su da nisa kamar irin su Bungudu, Tsafe da dai sauransu.
Akwai waɗanda muka ga kuma aiki kuma daga su zuwa reception an mun hira da su. A wacce irin nasara ce aka samu, wadda na san can da za ka ga mutum an mai aiki ya awa 2, awa 3 kafin ma ya warke, amma mutum yana hito kuma an mai magana da shi?
Ina so mutane su fahimta cewa wannan aiki da muke yi duka, kowane ƙwararren likita, kama daga masu sanya kwana ko kuma masu kula da rashin jin ciwon ya aiki, har zuwa waɗanda ke taimaka ma mara lafiya, har zuwa likitota, duka mun zaɓo ƙwararru waɗanda suna da ƙwarewa akan wannan aiki kamin mu gudanar da wannan aiki. To sai da muka gudanar da bincike ƙwaƙƙwara, muka je ko ina inda ya kamata mu je, muka nemi shawarwarin da ya kamata mu nema, muka yi amfani da su domin mu tabbatar da cewa wannan aiki ya yi nasara. Sannan kuma za mu yi shi, muna yin shi ne a kan takaitaccen maganin da zai taimaka ma mara lafiya a yi mai aiki ba tare da ya ji ciwo ba, sannan kuma ba tare da ya shiga cikin wani yanayi ba.
Muna godiya.
Sunana Suleiman Sama'ila.
Daga ina?
Da Kwatarkwashi.
To ga kaman Yariman Bakura.
Bungudu Local Government. Eh, na zo a yi mana aiki ne, ina nan aka rubuta ni cewa ina cikin wannan da aka sa za a yi mana aiki saboda Allah da Annabi, wanda yake an ce gwamna ya aiko. To sai na zo kuma zo aka mana aikin kuma aiki.
Yanzu an ma aikin?
An aiki kuma aiki ya yi kyau, alhamdulillah. Lalle aiki ya yi kyau da sun abin.
Ba sai ka abin. To wani irin fata ne?
Eh, fata, ina fata alheri ga wannan da ya aiko ya ce a yi mana wannan aiki. Da Allah saka mai da alheri, Allah shi ɗauka shi, Allah shi ƙara tsare shi. Duk abin da ake buƙata na alheri Allah shi biya shi. Da wanga al'amari ya yi ya daɗi. Ga shi ba ko kwabo abin da sai ka biya yanzu. An kirawo mutum an ce ai mai saboda Allah da Annabi kyauta, ba ko kwabanka. To alhamdulillah, mun gode ƙwarai.
Akwai wasu lokuta za ka ga idan aka hito da mutum an mai irin wannan aiki sai an yi awoyi bai farko ba. Kai kuma ga na gaba amma hita da kai ba, kuma ga muna hira da kai.
Eh, lalle sun ce ni ina ko da ma suna aikin ma gashi ina ji, sai dai an duk kashe wurin. Kuma suka fito da ni a cewa in hito, amma ina ɗan jijjiwa kaɗan. Suka ce yanzu na nan Ga magani ma na da ƙariya kana. Sannan kuma cuta ida waɗa sannan in wuce. Lalle alhamdulillah. Ba kyau. A ba ni matsala matsala da ke ji sai wannan maganin da ke ɗan jiwa. Suka ce yanzu na nan wurin hayi za ta saki. Daga komai zai dai saboda sun mana allura maganin abana ciwo in ji zahi.
Allah shi baka lafiya.
Amin summa amin, na gode ƙwarai, Allah saka mata alheri. Na gode ƙwarai.
Mama, menene suna?
Larai.
Larai. Daga wani gari?
Filin Gwanza.
Filin Gwanza nan garin Gusau. To ga ki mun ganki a wannan asibiti ta ƙwararru ta Yariman Bakura. Me kawo ki?
Aiki za a yi.
Aiki. To kin san waɗanda ɗauki nauyin miki wannan aiki? Na?
Dauda ko?
Na'am, gwamnatin jihar Zamfara kenan, ƙarƙashin jagorancin Dauda. To menene fatan ki?
Ni fata ta ina neman Allah Ubangiji ya sa in yi cikin katari. Allah ya sa kuma a yi cikin sa'a, kuma shi da ya sa a yi, Ubangiji Allah shi kare shi daga sharrin maƙiya. Shi tsare da tsaro ne, Allah shi ƙara ɗaukaka shi.
To amin.
Rahmata Allah ya sa kuma a wanye lahiya.
To amin.
Albarka Annabi da Qur'ani.
To amin. To muna godiya mama. Ina ba mene suna?
Aliyu Umar.
Aliyu Umar daga ina?
Motoge, Gusau.
Gusau Local Government. To ga ka mun ganka a wannan asibiti ta Yariman Bakura. Me kawo ka?
Nan ciwon mara.
Ciwon mara. Na'am. To ka san waɗanda ɗauki nauyin ma wannan aiki?
Dr. Dauda Lawal Dare.
Na'am, gwamnatin jihar Zamfara da shi Dauda. To menene fatan ka?
Allah shi taya shi riƙo, Allah shi mishi albarka, Allah ya kare shi da maƙiya. Allah sa a yi lafiya a gama lafiya.
Kafin a shiga da kai da bayan an shiga da kai, me fatan ka gare ka da kuma 'yan uwanka da musamman wanda ba su da lafiya?
Allah ya sa kowa a yi shi lafiya a ƙare lafiya.
Na'am.
Allah ya tabbatar mana da alheri.
To amin summa. Mama, meye suna?
Sunana Hadiza Bashiru.
Daga wani gari?
Bakin Total.
Gusau. To ga ki mun ganki wannan asibiti ta ƙwararru ta Yariman Bakura. Me kawo ki?
Aiki an kai ma.
Aiki an kai miki. A gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Dr. Dauda Lawal Dare, ina ganin ita ce ta ɗauki nauyin
Eh, ita ce ta ɗauki nauyin man aiki kuma na gode, Allah saka mata da alheri.
Yanzu an miki aikin?
Kuma an ma aiki kuma lahiya lau, ban jin komi.
Na'am.
Tun daga farkon aikin har kawo yanzu ban ji komi ba, Allah bai saukan man da wata lalura ciki ba.
Na'am.
Yanzu lahiya lau ina jin kuzari ga jikina da komi.
To wacce godiya zaki?
Godiyar da zan yi, Allah ya saka mai da alheri. Ubangiji Allah ka ɗaukaka shi, Allah ka tsare shi gaban hassada da maƙiya. Da wa'annan nan mana aikin da shi, Allah ya saka masa da alheri, Allah sa su wanye da duniya lafiya. Da albarka Annabi da Alƙur'ani da dukkan musulman Allah duk inda yake. Allah shi ba kuma hita ta alheri.
Allah ya sauke, Allah ba ki
Amin, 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 na gode.
Ibrahim Muhammad.
Ibrahim Muhammad, daga ina?
Daga nan Dabbakal.
Dabbakal Gusau. To ga ka mun ganka a asibitin ƙwararru ta Yariman Bakura. Me kawo ka?
Me kawo ni hernia ce ta kai.
Hernia ce. To ka san ko wane ne ɗauki nauyin ma wannan aiki?
Eh, na sani, gwamna, mai girma gwamna.
Gwamnatin jihar Zamfara.
Gwamnatin jihar.
To wace godiya za ka yi?
Ina godiya da Allah ya saka mai da alheri.
Na'am.
Allah ya tsare shi ga maƙiya.
Na'am.
Ina fata.
To menene fatarka na kafin a shiga da kai da kuma bayan fitowa da kai, menene fatarka?
Ina fata Allah ya sa an yi cikin nasara.
Na'am.
Allah shi taimake shi.
Na'am.
Ina fata Allah ya sa mu yi sa'a.
Na'am. Muna godiya.
Sunana Uwani.
Masha Allah. Ga ki a wannan asibiti ta Yariman Bakura Specialist, menene abin da ya kawo ki?
Yaro na da bai da lahiya.
Wace matsala ce take fama ko yake addaba da take addaba shi?
Ta matsalar cibi.
Tun wani lokaci ne yake da wannan matsala?
Tun March, on 14 March.
Watan 3 kenan na wannan shekara?
Na shekarar shi 3 March.
Shekarar shi 3. Tun haihuwar shi kenan yake da ita ko kuwa bayan haihuwar shi?
Haka nan na haihe shi.
To kin yi yunƙurin zuwa wata asibiti kafin zuwa wannan asibiti ko kuwa?
Sokoto ma naka kai shi. Can ana yi nan niya an ka ce not for sale, nace to bari in kawo shi. Amma tun sai da na haihe shi na kai shi Sokoto.
Kuma ba a samu kai ƙarshen matsalar ba sai yau?
A'a, sun ce mani ga da za a yi aiki, to matsalar likitan ya tafi course India, Dr. Nasir. To sai an ka ce ma ana ga aikin not for sale, sai nace to bari in zo in bi duk procedure da aka bi in bi.
Kimanin nawa ne aka ce za a yi miki aiki a can Sokoto ɗin?
Ba su gayi ba.
To ga sashen ki zai ce nawa ga lokacin?
To wallahi ban da masaniya. An dai ce mun in zan zuwa in zo da shiri.
Wanda yake nuna ki zo da kuɗaɗe masu nauyi kenan.
Yanzu ya zo da shiri sun ka ce mun, na ce musu to Allah shi ba mu aron kwana.
Yanzu ga shi an yi mashi aiki ya samu lafiya, an raba shi da ita wannan cuta. Wane farin ciki kike tattare da shi a halin yanzu a cikin zuciyarki ko a cikin ranki na abin da kika tun daga haihuwa yake addaba shi, yau Allah ya yaye miki wannan abu, wani farin ciki kike da shi?
Na ji daɗi sosai.
Ko kin san wanda ya ɗauki nauyin waɗannan al'amura?
Dauda.
Wato mai daraja gwamnan jihar Zamfara kenan. To wane fata za ki yi gare shi da gwamnatin shi da al'umma jihar Zamfara baki ɗaya?
Allah ka saka mashi da alhairi, ya mashi tukuici da aljanna.
Galibi wannan aiki ba gwamnati ɗaya ta'allaka da a ce ta shigo ta irin shi ba. Wani kira za ki ga masu hannu da shuni da sauran waɗanda suke da ruwa wanda suke da kanwa hannu za su shigo su taimaka ma masu irin wannan matsala, musamman waɗanda ba su da galihu ko halin kai 'yan uwansu asibiti?
Allah su ba su ikon yi.
To ya yi, muna godiya sosai.